So jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri mai mahimmanci, shirin Dandalin Muhawara. Shirin Dandalin Muhawara shiri ne da ke zuwa muku kai tsaye daga nan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Rashidat Adamu Muhammad, ni ce zan gabatar da shirin a yau. Shin rashin aikin yi ne ke hana matasa aure ko kuma ƙuruciya? Da fatan za ku biyo mu domin ganin yadda shirin namu zai kasance. Yanzu lokaci ne da za ku gyara zama a gaban akwatunan talabijin ɗinku domin ganin yadda shirin namu zai kasance a yau. Wanda ko a yau mun yi sa'a, manyan baƙin namu. Ɗaya babban bakon namu mai suna Yusuf Abdulkadir Waziri, magidanci ne kuma ma'aikacin gwamnati. To Malam Yusuf, barka dai da shigowa cikin shirin. Yawa, barka dai. Sa'annan kuma daga can ƙarshe, daga can ɓangare, ba kowa bace ba illa Sadiya Muhammad. Zan iya cewa matashiya ce kuma 'yar kasuwa. Barka dai Sadiya daga shigowa cikin shirin. Sadiya, baki da lafiya ne? Na ko dai sanyi da AC ɗin ta miki yawa. To kafin mu tafi hutu na karanto mana topic ɗin da za mu tattauna, ko kuma in ce za a tafka muhawara a kai kai da Malama Sadiya. Shin rashin aiki, in fara ta daga kai Malam Yusuf, shin rashin aiki yi ne ke hana matasa aure ko kuma ƙuruciya?
So gaskiya abubuwa da yawa suna hana matasa aure, especially rashin aikin yi. Yana kawo cikas sosai ga rashin aure ga matasa. Saboda idan baka da aikin yi, ba zai yi ma ka ce ka yi aure ba. Akwai lokacin da mutane za su zo, za ka ga yaro ya zo yana cewa shi zai yi aure, zai yi aure, zai yi aure, amma Sanya aure yake.
Amma bai da ko sisi ko?
So za su ma ɗauke shi, za su ce baya da hankali, saboda ni sun ga cewa bai san ma abin da yake yi ba. Saboda idan baka da aikin yi, ba za ka iya, gaskiya ba za ka iya aure ba.
Na'am. To gare ki Malama Sadiya, kin da ji me Malam Yusuf ya ce. Shin a ganin ki, a naki fahimtar, shin rashin aikin yi ne ke hana matasa aure ko kuma ƙuruciya, kafin mu tsunduma cikin shirin gaba ɗaya?
To, a nawa dai, duk da rashin aikin yi da kuma ƙuruciya da kuma zuciyan yi. Wani ko da yana da shi, in bayi da zuciya, ko da ya fuskanci abun, ba zai iya ya yi ba.
Ba zai yi ba ko?
Sai mutum ya sa ra'ayin yi da kuma ya yi jajirce akan zancen tukunna zai iya ya cimma abin da yake buƙata.
Na'am. So idan na fahimci me kike nufi, kina nufin cewa kamar yadda Malam Yusuf ya magana akan rashin aikin yi ne ke hana wasu matasa aure. Ke kuma a naki wajen kin ce kamar zan iya ce abin irin an ce a gaya wa mai zuciya biki ba mai dukiya ba, irin kina magana akan cewa ko da mutum bai da kuɗi, idan ya sa niyya zai iya yin aure. Ko ba haka ba? To masha Allah. Gare ka Malam Yusuf, shin matasa suna fakewa ne da babu aiki ne saboda ba sa ko suna fakewa da ba aiki ne, rashin kuɗi, shi yasa suke fakewa da ba za su iya ba, ko kuma dai ba sa son auren ne gaba ɗaya?
A gaskiya babu aikin ga ya majority, kaga matasa suna ƙoƙari. Matasa gaskiya suna ƙoƙari na su ga cewa sun samu aikin yi. Majority kamar abubuwan da ke faruwa, ai zaka ga irin kamar irin Abuja ko kuma Lagos, zaka ji labarin ana cewa matasa suna ƙoƙari su yi shaguna, suna abin nan, sai gwamnati zo ta rusa abubuwan. Kuma wanda ya dace a ce gwamnati ita ce za ta zo ta ma creating din job din, ta yi creating aiki, a ba ma'aikata aiki, su kawo kamfanin nuka ta gyaggyara harkar wuta da komai.
A ba wa matasa aiki ko?
So amma za ka ga cewa gwamnati ita ma ke zuwa tana ƙara rusa abun da matasa suka gina. Za ka ga wani ya daɗe yana gina, yana yin abin ganshi. Ya dace a ce idan ma za a rusa irin kasuwa ne suka yi suka yaro mutum ya jima yana ƙoƙari ya haɗa shagun, daga baya kawai za a zo a turo mota tana rusa abubuwa, wanda tana ana hasara kuɗaɗe sosai. Wanda kamar abubuwan da suka faru irin Abuja ma nan, irin zaka ga Minister of FCT yana rusawa, kamar irin zaka je Lagos zaka ga ana ta rusa kasuwanni, wanda matasa ne idan ka duba mahi yawa waɗanda suka san ciwon kansu suna son su yi.
To Kuma gani nake ai kaman ba shi zai hana mutum aure ba idan mutum ya sa niyya, koko?
A yana hana sosai, Ai babu abun da ya yi rashin dole aure ba zai yiwu babu abin yi ba, ba zai yiwu ba. Idan kuɗi ba za su shigo ka ba, aure ba zai yiwu ba. Sannan idan ma ko da kuɗi yana shigo ka, akwai kuɗin da ba za su ishe ka ba saboda inflation da ya faru yanzu. Yanzu Najeriya ko yanzu kana ko 100,000 gare ka, idan ka shiga kasuwa za ka riko abun nan ga leda. Za ka riko sayayyaka da leda. Kuma akwai rashin lahiya na yara, akwai abubuwa da wanda suke tasowa. So don haka dole gaskiya sai da sana'a, kuma ko sana'a sai wadda ka riko, wadda ka san kana iya.
To ya za ka ce game da waɗanda kuma suke rena sana'a? Ce sana'a duk kankantar shi dai sana'a ne.
Sana'a kankantar shi, amma akwai sana'ar da kai ka san cewa ba za ka iya riƙe aure ba.
Iyalanka ba.
Gaskiya ba za ka iya riƙe aure ba. Akwai sana'ar da yes, ka yi ta ne ka riƙe kanka, amma ba za ka iya riƙe iyali ba. Gaskiya.
Masha Allah. To Sadiya, gare ki, kin dai ji magana abin da Malam Yusuf ya ce. A ganin ki so tari zaki ga mata irin suna soyayya, wasu ba kya ganin irin kamar laifin matan ne idan saurayi ya zo gare su yana son su, yana son su, ana soyayya, ana tafiya, idan suka ce in iyayen yarinya suka ce wani kaza, fito da miji, daga nan kuma sai ki ga wasu samarin suna darewa. Shin laifin yarinya ce tun farko saurayin, ko kuma irin misali a ce saurayin ya gaya mata shi bai shirya aure ba, kuma still har ta nace haka, ta ita ta ce ta ji ta gani tana son shi haka, ko gani kike samarin kawai salon yaudara ne suke zuwa wa 'yan mata da siffan cewa za su aure su, a dai a shafa shekaru ana soyayya, daga nan kuma yake nemi namiji ki rasa?
To, wani laifin matan ne, wasu kuma laifin mazan ne daga abin nan. Saboda maybe ya iya ya faɗa mata haka ne saboda bai da kuɗin da zai yi shirye-shiryen biki a kai. Ta ce ta ji ta gani, har magana kuma ya zo kai ga gida ya turo a yi biki, shi kuma ba halin yi. Wani kuma yana da shi, in an ce a turo shi zai ga kamar bai shirya ba, kawai dai ɓata lokaci ne a yi ta yi a ta jan shekaru sai ya shirya. Wani zai ga kamar sai an yi irin bukukuwa sosai, an tara kuɗi, an yi kaza, an yi kaza tukunna yake jawo irin haka.
To a ganin ki waye ya fi laifi tsakanin mata da maza waɗanda ba sa son yin aure?
Yawanci dai mazan ne.
Maza ke ta tafka yaudara ko?
Yawanci.
Yanzu dai ke dai kina kare muke na mu mata.
A gaskiya ni.
To Malam Yusuf, ka ji dai me Malama Sadiya ta ce. So tari zaka ga idan saurayi suna tare da budurwa, me kake taya kake ganin irin kake ganin wa'annan, kake kallon wa'annan su samarin wa'anda za su raba mace, za su raba ta da kowa sun zo? Misali yanzu kai kaga Sadiya kana son ta, ko ba haka ba? Ka shigo rayuwar Sadiya, ka tada akwai manema, tana da manema, ba wai babu ba. Sa'annan kuma sai ka raba ta da kowa, ka raba ta da kowa, ita ba ta kula kowa, kuma da ƙarshe kai sai ka dare. Shin wayannan yaudara ne zan ce, ko kuma dai ko da ke da yaudara ma da son zuciya?
Ha, ba wannan ba ne gaskiya. Majority abin da an ka ce, Bature ya ce action and reaction are equal and opposite. Newton's law of motion ne na physics. Ya ce yanzu misali majority akwai wanda duk wanda ya je neman wata mace, majority, in nace majority, waɗanda sun kai yawa. Idan ka je neman mace, so wannan da good intention kake zuwa. Majority maza suna zuwa da good intentions.
Kin yadda kowa zuwa yake da zuciya ɗaya?
Suna zuwa da good intention. A, maza suna zuwa da good intention. Idan suka je da good intention.
Tsaya, duka maza kake nufi ko kuma ka ce yawancin su?
To zo abin Mahi yawa, in ka ce mahi yawa, ai abin da ya yawa kenan. Mahi yawan maza idan suka zo da good intention suke zuwa. So idan suka zo da good intention, so amma abin da suka isko hannunki shi za su yi amfani da shi. Saboda majority mata Wasu mata zaka ga already sun riga sun san cewa kawai ba aure suke za su yi da wani ba, kawai suna son su dinga cin kuɗin shi ne ko su dinga yin wani abu nashi, shine suke so.
A wasu dai son zuciya ko haka, Sadiya? To ke Sadiya, game da maganan da ya ce yanzu na ba kya ganin shi namijin shi ya je mata da ƙarya, shi yasa ita take son ta ci kuɗin nashi?
Haka ne, daga yanda ya tunkare ta ne. In ta ga kamar ya zo wannan da ƙarya ne da kuma nunawa yana da shi, za ta biye mai a hakan su je, ba wai serious magana ba. Za ta biye mai a je a yanda ya zo ɗin ne. Amma in ya zo da magana serious, ita ma za ta ga ta yi ƙoƙarin an cima wannan zancen da ya zo da shi.
Amma a ganin ki Sadiya, shin talauci ne matsalan, talauci ne ko rashin ɗaukar hankali zan iya ce ke ja maza haka, idan mace sai in aka ce yarinya ta turo, aka ce shi ya turo iyayen shi sai ya dare?
Shin rashin kuɗin ne babu, kamar yadda muka yi magana a baya, rashin kuɗin ne babu, ko kuma dai kawai son zuciyar shi ne, daman shi kwata-kwata ba ma auren ya kawo shi ba gwanta?
Wasu dai rashin kuɗi ne, wani kuma son zuciya ne. Zai zo da niyan aure, sai an fara magana an yi nisa, an ce ya turo tukuna, sai ya ja baya, ya ce bai shirya ba. Wani kuma talauci ne, bai da kuɗin, ya zo ya fara magana ana ya san bai da shi, amma kuma ya bari har magana ta yi nisa, sai da aka zo kan magana ya zo kusa kusa sosai tukuna yake fara zancen bai da shi, bai da, sai ya ja baya.
Ko kuma ya ce bai shirya ba ko?
Haka.
Ka yarda da maganar da Sadiya ta ce?
Bai yarda da maganar ba, saboda abun da annan majority iyaye ko kuma zan ce al'umma sun kawo abubuwan da zai sa shi yana ganin kamar yana iya aurenta. So amma idan ya zo aka fara, ya fara nema, aka zo abun ya fara nisa, sai ya ga cewa abun da ake requesting ya yi yawa. Akwai wata yarinya da muka taɓa magana da ita, nace muna magana da ita, tana nuna cewa
A dai kana dai nufin da ya cewa aure jarumta yake nema ba kuɗi ba kenan.
A kuɗi yake, da kuɗi yake nema. Suna neman sai kana da aikin yi, sannan sai kana da kuɗi. Lefe, akwai wadda muka magana da ita tana cewa lefe at least sai kana da, at least sai ka kashe wajen na talaka talaka, normal normal, sai ka kashe wajen 5 million yanzu zamanin ga. So faɗa min ina ya wanda ya tashi matashi ina yake da samun wannan kuɗin 5 million? Suna lissahin ko wacce ta ce sai an kawo mata lehe kaza, sai an kawo mata mai lefe kaza. So majority maza idan suka zo suna wani da serious yake. So amma idan ya zo ya je gidansu, ya je ya magana da komi, abun ya fara yin nisa, shi kawai ya zo sai ya je ta ce a ita in ba a kawo mata akwati kaza ba ita ba za ta yi ba. Za ka je majority su haka suke.
Kana nufin dai su mata su suke sa mazan su gudu?
Suke sa maza su gudu majority, mahi yawa. Idan ka ce mahi yawa kuma shine abun da ake ɗauka average. So don haka mata majority su ne mahi yawa, su ne adda laifi game da irin wanda maza ke gudu saboda
Gare ki Malama Sadiya, so tari zaki ga mace ta fito social media tana wallafawa akan sun, kamar yadda na yi magana a baya, sun shafa shekara 1, 2, 3, fiye ma da haka suna soyayya da tana soyayya da wani, sai kiga kwatsam kawai ya je ya yi auren shi, ya auri wata, ya batta. Game da kamar yadda Malam Yusuf ya yi magana akan cewa, to ke ba kya ganin cewa shi daman wannan ba ma rashin kuɗin ba ne ba ya kawo shi wajen ki, kawai yaudara ne ya kawo ki wajensa?
Wani yaudara ne yawanci, kawai za su zo ne don su ɓata wa mutum lokaci. Wani kuma ya zo da ya shirya ya auren ne, ta nuna mai ita ga yanayin abubuwan da take so ya mata, maybe bai da halin yin wannan.
Amma kuma ba kya ganin sai ki ga wasu matan irin, sai ki ga wasu mazan bai daɗe ba suka fara neman wani kaza, kamar yadda ga ki ga Yusuf yanzu nan ya ganki bai daɗe ba ba ku fara irin soyayya, irin relationship, kun fara relationship ɗinku bai wani haka ya daɗe ba, amma ce an kai ko irin watanni, amma bai shi a watanni 3 ko kuma fin haka, sai dai kawai ki ji kwatsam ya je ya yi aure. Dama ba kya ganin dama can akwai wacce yake son ya aure, har an masu bai ko an sa rana, an yi komai da komai tukuna ya dawo wajen ki?
Akwai wannan daman, kawai maybe ya gani ne yana so, zai ce bari dai in zo in tunkari wannan yarinyan in ji kaza da kaza, kawai dai na wani takaitaccen lokaci. Daman ba da niyan aure ba ne ya zo, tunda already ya riga da ya san an sa mai rana da wata. To ba amfani kuma ya taho gurin wannan tunda ya san auren ba yi zai yi ba, ba aurenta zai ba, an riga da an sa mai rana da wata. Kawai da ya zo da niyan bata mata lokaci ne da kuma yanayin dai abu.
Amma na san kina irin kina da ƙawaye, ko ba haka ba? Shin a ganin ki irin yanayin da kike cikin wasu ƙawayen dai, ba zan ce ke ba dan watakila kuma watakila ko ke haka yake a zuciyanki, ko kuma in ce haka ke, ko kuma ke kwata kwata ba haka yake ba, amma shin ba kya ganin son kuɗi ne ke koran wasu mazan irin su gudu, kamar yadda ya magana a baya ke cewa idan wata in wata sai ta ce ita lefen kaza take son a yi mata, kamar yadda ya yi magana a baya, to ba kya ganin misali a ce ba ni ba ni saurayi shi yake sa wasu mazan su gudu?
Ito duk kusan haka din ne. Daga yadda ya je mata ne a nawar, daga yadda ya je mata ne, maybe ya nuna mata duk take buƙata, ya nuna mata kuɗi, duk abin buƙata zai yi mata.
Ya nuna mata kuɗi ko? To ka dai ji dai Yusuf.
Wannan ba dalili ba ne zai sa a ce dan ya je mata, duk yadda ya je mata, duk yadda ya je mata ita za ta dankwasa shi. Idan ya je ai ana iya zuwa test. Idan ya je ya yi testing ɗinta, dama namiji yana son ya ga standard ɗin da yake so.
So idan ya zo ya zauna da ke, zai dinga yi miki exam ne, yana gano abubuwan da ya dace, wannan ya dace in aure ta ko kuma bai dace ba. So idan ya zo ya zauna, ya duba, ya duba, ya ga alamun kai wagga zan sha wahala kenan, so zai gudu ne. So amma gaskiya majority mata suke bashi wahala.
To ai duka wani za a ce yaudara ne ko, Sadiya?
A ba A ba yaudara ba ne.
Haka ne kam.
To ai an ce wani namijin yana iya gyara kayansa ko?
Ba za ka ɗauko wahala. Eh, amma ba za ka iya, ai yana da akwai abubuwan da kaka iya gyarawa, akwai abun da ba za ka iya gyarawa ba.
Idan dai ba ta son ka kenan, ko ba haka ba, Sadiya?
Eh,
Haka ne.
ko tana son ka ko ba ta son ka, idan dai mace za ka zauna ka kalle ta, za ka dinga ai wannan hirar da ake yi ba banza ba ce. Ana storying ne, za ka ɗora fahimta abun da shine ma ake son a zauna ana hira, saboda me? Za ka fahimci abun da ya dace. Shin wannan mata ina iya auren ta? Idan na aure ta ba problem? Ko kuma in ka ga alamun problem sai ka gudu.
Amma shin akwai mazan da suna aiki, suna samun kuɗi, amma kwata-kwata ba sa son aure?
Eh, akwai su da yawa, akwai su da yawa, ba a rasa. Akwai mutane da yawa inda suna da kuɗi, suna samun kuɗin, amma ba za su yi aure ba. Wasu mata sun yaudare su, wasu kuma kawai dai sun yi son su dinga abin ga su dinga abubuwansu.
Kuma kana ganin misali yanzu a ce aure yana buƙatar kuɗi, kuɗaɗe da ɗan yawa kafin irin namiji ya auri mace, ko kuma dai idan dai har kana da kaga cewa za ka iya auren. Ka san wasu so tari wasu zaka ga eh suna rayuwansu ne, suna ɗan samun irin na ɗan cin abinci, sa'an nan kuma baka ganin ya fi ma a ce mutum idan ya ɗan samu kuɗin gwara ya je ya auren ɗin, ya je ya auren nasa abinsa.
Eh,
Daga nan kaga sai kuma idan Allah ya buɗa kaga shi kenan.
Eh, ai ke gane daga matan ne. Mata akwai wani malami, wannan akwai malamin da ya magana, ba sai na faɗi sunan shi ba.
Na'am.
Yana ba da yana wa'azi, yana cewa mace ko dan ko tana farko kamin ta yi aure, akwai waɗanda za su zo su ce ko malami ne, ai su sun yi son samu malami. Malami ya ce idan ta shiga, idan babu abinci ko kuma babu wani abu, za ka ga ta san mai da hankali, ba za ta zauna ba. Amma kuma ana sa'a gaskiya mata akwai wanda ya suna da haƙuri, wata tana da hangen nesa, tana tunanin yes, wannan ba wai haka za mu tabbata ba, tunda ta ga mijinta yana fafutukan nema.
Saboda zan iya cewa akwai waɗanda na sani a baya irin suna tare, suna dai tana dai soyayya dai, suna soyayya irin soyayya gashi nan dai ita da saurayinta. Ba shi da ko sisi lokacin. Bai da ko sisi, kuma daga baya bayan ya zo ya dan samu Allah ya dan rufa mai asiri, sai ya zagaya ya je ya yi auren shi, ita kuma ya batta. To shi wannan da wani ido me zaka ce game da irin na mazan na wa'anda idan mace tana tare da su a lokacin da ba su da komai, kuma daga baya bayan sun zo Allah ya dan rufa masa asiri, sai su koma su je su zagaya su je su yi aure, su je su yi auren su?
Basu. To gaskiya akwai irin wayannan mutane. Wannan akwai, ana zai samu gaskiya mai yaudara, amma dai ba koyo shi ba. Shi na nake gaya miki, idan ka zauna da ita, akwai wadda misali zaman da kuke yi mutane suna ganin lahiya lau kuke, amma shi ya san abun da yake in kwanta saboda rashin abun da bai da shi, amma ba za ta nuna ma a jama'a ba, amma shi ya san tana nuna mishi.
To wannan ai yaudara kenan.
Eh, to shi kuma idan ya samu kuɗi sai ya ce to shi bari ya je ya nemi wadda.
Shin idan aka cire maganar kuɗi yau, menene gaskiyar dalilin da ke hana wasu matasan aure? Tsoro ne ko rashin aiki?
To gaskiya ƙasa, yanayin ƙasa ne yanzu, saboda an kawo an canza al'adu sun canza. Saboda ga da misali akwai wanda labarin da muka sani, wanda ni dai ba gaskiya ba tashi ba ƙauye da tashi ba, cikin gari na tashi, amma dai labarin da muka ji wanda muka haɗuwa da su wanda suka tashi daga ƙauye, har yanzu ma akwai su wanda zaka ga an ɗaura ma mutum aure har yau har gobe baban shi ke ci da matar shi.
Na'am. Na'am.
Yana zaune kawai, sai dai uwaye ka sai ci su.
Na san ba za a rasa ba, akwai su kam da yawa.
To amma yanzu zamani ya canza, mu irin nan cikin wanda ya shigo cikin gari haka, dole kai zaka riƙe gidanka, kai zaka ci da gidanka. So don haka ba za ka iya yin komai ba gaskiya ba tare da kana samun kana aiki mai ƙwari ba ma ko aiki, saboda ko wuta ɗaya aka bakka da sayan unit an bakka da aiki, balle ga asibiti ga abubuwa.
Na'am. Gaskiya.
Gaskiya ba it's not easy, ba ƙaramin abu ba ne.
To Allah ya rufa mana asiri duka.
Amin.
Sadiya, gare ki, shin mata ne suke sa maza gudun aure a wannan zamanin?
Eh to, yawanci matan ne, saboda wata yawanci mata yanzu kin san suna da burin yin abu.
Maybe za ta iya ganin an ma ƙawarta kaza.
Kar fa ki manta, mata kike karewa, Sadiya.
Eh, zan ba da misali ne ai abin nan, wasu za ta iya cewa maybe an yi ma ƙawarta kaza, an yi mata kaza, ita ma dole sai an yi mata irin shi. Amma duk da haka dai tana buƙatan abubuwan da za ta maybe tsaftace jikinta, yin su ado da wasu sauransu dai. Shi kuma namijin ganin haka da ta kawo, maybe zai iya cewa a'a, ba zan iya tafiya da wannan ba saboda yanayin abubuwan da take buƙata maybe ya fi ƙarfin shi a haka ɗin.
A kenan mu maza mun canye kenan. Sun da mu kenan ba a yaudara ba ce.
A'a, amma duk da
A'a.
A ba
haka ɗin dai.
Yo, majority ɗin mata da dama, akwai mazan da ma suke fitowa su ce eh, maza su suka fi yaudara.
yaudara ba ce. Eh.
A dai tsage gaskiya, Malam Yusuf.
Eh, so amma dai mu dai yanzu ga magana da ta ba da ya tabbatar da cewa mahi yawan abubuwa mata ke yaudara.
A rinka tsage gaskiya. Kin yarda da haka kenan?
Yawanci dai maza ne, tunda maybe a yanzu kamar yadda na faɗa daga baya maybe za ta iya cewa
Kamar yadda na yi magana, kar ku manta, mace duk yanayin yadda namiji yake, bari in sa baki, ya kamata in kare mata a nan, duk mace duk yadda namiji yake, zaka ga namiji ya talauce, bai da ko sisi, bai da komai, ta aure shi bai da komai, irin ko kuma a ce ya dan samu nakasa haka, still mace tana tare da shi, ba za ta rabu da shi ba. Kuma zaka ga namiji, idan namiji in haka din ya faru ga wa matarsa, sai ya ƙaro, ko kuma ya kwashe ta ya kai ta gidansu, ko kuma dai ya ƙaro mata aure.
So ina so in gaya miki.
To kaga mata dai, mata suke riƙe alkawari kenan.
A ba wannan ba alƙawali ba ne. Abun da ai akwai malamin da ya ina sauraron wani wa'azi yana cewa mace tana iya faɗa da mijinta tana cikin ɗaki. So amma da ta fito makwabci za ta ce, "Baban wance, ina wuni?" Ka gani? Saboda me? Shi wanda yake tare da ita ya san abun da take yi. Mutane suna ganin kamar tana haƙuri, ba haƙuri take yi ba. Shi idan ta je tana gasa shi, amma idan ta fito waje shine za ta nuna kamar daidai ake. Ai mata da miji shine ake cewa mata da miji sai Allah. Ba komai ake nufi ba, saboda akwai abubuwan da ke faruwa wanda su ɗaya sun kasan shi.
Haka ne.
Kai da kana cikin rashi tana ta samma da hankali. Idan ta fito waje ba za ta nuna wai tana ta dama hankali, tana nuna tana haƙuri. Za ta dinga mutane cewa ai ina haƙuri da wani, ina haƙuri da wani. So amma shi in ya je akwai pressure ɗin da ta bashi. So wannan pressure shi namiji yana da wannan, yana riƙe fen. Namiji yana riƙe fen. So kuma wannan fen ɗin da ya riƙe, idan ya samu kuɗi zai ce zai sai ya yi aure. Kuma namiji is yana shi namiji ana cewa ba al'ada ce ba zai zauna da mata ɗaya ba. Al'ada ce. Idan ya zauna dole ne wado baya da kuɗi.
To me yasa tun da can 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 bai karo auren ba sai da matan ta samu matsala?
Shi ne aka gaya miki saboda baya da kuɗi. Saboda baya da kuɗi ne.
Idan kuma mata ta samu wannan matsala a lokacin still bai da kuɗi kuma ba fa?
In lokacin da ta samu matsala.
Eh, ka gane me nake nufi?
Ko bai da, ko ba ta da, ko tana da, ko yana da kuɗi ko bai da kuɗi, namiji idan ya so in zai tashi yin aure zaki ga ya aure.
To kaga ai shi yasa a nan na ce mata sun fi riƙe alkawari akan maza kenan, ko ba haka ba, Sadiya?
A'a, wannan ba alƙawali ba ne.
Yawanci haka ne kam.
Haka ɗin ne abin shi.
Ana dai samun wannan ɗaiɗaiku ne waɗanda ke iya wannan juriya. Ɗaiɗaikun mata ke wannan juriya. Kamin a same su ƙwarori ne ke wannan juriya. Amma majority mata.
To yanzu idan muka je gare ka, Malam Yusuf, waye ya fi laifi tsakanin shin maza ne da ba sa son aure ko kuma mata da suke da buƙata masu yawa, irin son bu irin?
A mata ne gaskiya, suna da buri sosai.
Me yasa?
Suna da buri, zaki ce sai na yi min lehe 12, sai an yi min akwati 12, sai na samu, sai miji mai aiki kaza, sai mai kuɗi kaza.
Yanzu idan ka tashi auren Sadiya, ba za ka mama Sadiya lefe ba? Ai zai za ka mata lefe kuma iya karfinka, ko ba haka ba?
Ai eh, ya karɓi, amma ba za ta yi choosing ne ai. Idan zaki ce in yanzu zaki ce za a aure ta, farko firstly za ta ce za ta zaɓa.
To ke Sadiya zaɓa zaki zaɓe zaki?
Tana zaɓa mana. Ai yanzu tana iya ce miki saboda tana independent ɗin kanta.
O zaɓe zaki?
Amma normally ko da ita ba za ta zaɓa ba, su gidansu ma za su ce ai ga standard ɗin yaransu, in baka da kaza kaza. So kai ma da kanka za ka fara feeling ɗin cewa kai da in zo a yi kunya sai ka fara guduwa.
Tabɗi. To gare ki Sadiya, shin akwai soyayya ta gaskiya da za ta iya jure rashin aiki? Kin gane me nake nufi?
Eh, akwai gaskiya kam akwai, yawanci ma suna da ɗan yawa. Saboda wani za ta san cewa bai da aikin.
Bari in ɗan dakatar da ke kaɗan, za mu tafi hutu. Idan muka dawo sai in baki dama ki ci gaba daga inda muka tsaya. To jama'a masu kallon mu, kun ji dai yanda shirin namu ya kasance, ko kuma zan ce kun ji dai yadda muke ta tafka muhawara tsakanin Sadiya da kuma Malam Yusuf. To za mu je mu dan numfasa, idan muka dawo shirin zai daura daga inda muka tsaya. A dakace mu. To madalla jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan ku a yanzu kuke tare da mu, don ku muna rukuni na ƙarshe inda muka kusan naɗa tabarman shirin namu. To barkanmu dai da dawa, Malama Sadiya. Barkanmu dai, Malam Yusuf.
Barka.
To Sadiya, kafin mu tafi hutu kina magana, shin game da tambayan da na miki, shi akwai soyayya ta gaskiya da za ta iya jure rashin aikin yi?
Eh, gaskiya kam akwai. Saboda yawancin mata yanzu maybe sun san saurayin bai da bai da hali, bai da ƙarfi.
Bai da hali, bai da ƙarfi.
Ƙila wani yana da sana'a amma bai samun kuɗi yanda ya kamata da har zai kai ga riƙe ta. Wani kuma bai da sana'an ne kwata-kwata, maybe dai yana da muhallin da za su zauna, gurin zama, amma bai da sana'an yi. To wata za ta iya yadda a yi auren a haka, wata kuma ba za ta yadda ba saboda rayuwar yau da kullum, kai da ciyarwa, sutura da kuma kuɗin magunguna da dai sauransu.
Na'am, kina ganin akwai wasu matan da za su iya yafa lefe idan wa'anda za su, misali yanzu nan akwai matan da za su suke iya yafa lefe idan har suna son namiji?
Eh to.
Zai da matuƙar wahala ko?
Zai yi wahala kam.
A'a, amma na ji an ce akwai matan da suke yafa lefe.
Akwai gaskiya, don akwai dai wata wanda na sani alkawari suka yi da shi saurayin nata akan bayan an yi auren in ya samu zai kawo mata lefen.
Zai siya mata. Kuma ya siya?
Gaskiya dai ban sani ba, amma da jimawa dai auren yanzu ban dai ji labarin ko ya kawo kayan lefen ko bai kawo ba, kuma har yanzu dai suna zaune, bata rasa ci ba, bata rasa sha, amma dai kayan lefen gaskiya kamar har yanzu ban da labari.
Bai kai ba. Ba ki dai da tabbacin. To ka ji dai Malam Yusuf, kana ganin akwai matan da suke iya yafa lefe idan suna tare da namiji suna irin matuƙar suna bala'in?
Gaskiya, ba a rasa, ba a rasa, amma problem ɗin da ake samu ko daga baya ne, ita dai mace sai ta yi gori.
A'a, an ce maza suke da gori, yanzu ka ce mace za ita ke
Ko ta yafe, ko ta yafe daga baya sai ta yi magana cewa baka yi min lefe ba, haka an ka kawo ni.
A'a. Yanzu dai mata su suke da gori kenan.
A sai sun yi gori sosai ma.
To kuma ya kake ganin wasu mazan waɗanda suke yi wa matayen da suka aura, suke yi musu irin kayan ɗaki sakamakon irin iyayen su basu da ƙarfi? Shi baka ganin wannan shi nan gaba zai yi wa matar gori?
Eh, so
Ya ce ai kayan ɗaki ma iyayenki ba su da shi, ni na miki. Iyayenki sun kasa miki, don ba zai ce ba su da shi ba.
Gaskiya to
In ya tashi manna mata gorin cewa zai iyayenki sun kasa miki.
Ba su da shi,
Eh, amma majority an riga an san cewa namiji baya gori sosai. Mahi yawa maza ba su wa mata gori, mahi yawa mata ke wa maza gori. So don shi ne ake fara tambayar cewa kana da aikin yi. Mace ba za a ce mata tana aikin yi ba, ko da tana aikin yi, shi an san bai aikin yi, so ba abun ba an san ba zai haɗu ba, sai in ita da kanta ta yadda. Kuma ko shi in wasu suka gani za su ce a ba za su, saboda mi ba wai dan wani abu ake cewa dole sai namiji yana da aikin yi ba. Saboda mi? Saboda an riga an san halin mata, mata suna gorantawa maza ne.
Kin yarda da hakan kenan, Sadiya?
Gaskiya kan a yawanci maza sun fi gori akan abu kamar yadda kika yi magana na kayan ɗaki. Maybe iyayenta ba su da halin yin shi, ya ce zai ɗauki nauyi. Wasu za su iya cewa su ɗauki nauyin yin komai, kayan ɗaki, kayan kicin, kar ta taho da komai. Sai an zo an yi auren daga baya kuma zai zo in abu ya faru haka ya fara goranta mata akai, ko dangi ma in sun zo su ma su ce ai wane ne ya yi miki.
Faɗa ya haɗa su ya Dangin mijin kenan ko?
Ehen, za su ce kamar shi ya yi mata, iyayenta ba su kin ga kamar shi ya ba su wannan daman da har suka zo za su samu suna yi mata gori a kai yawanci haka.
Amma ai lehin wa ne? Lehin matan ne, lehin uwayen mata ne, saboda mi?
Laifin miji dai ko Sadiya?
Abinda annan idan mutum ya ce ko da namiji ya ce ba sai an kawo kaya ba, at least ku kawo daidai gwargwadon naku.
Ya ga cewa kun yi ƙoƙarin kanku, eh.
Idan game da yadda ta yi magana yanzu, idan kuma a ce iyayen nata ba su da halin yi fa?
Ko ba su da halin yi, at least in sun ka nuna ƙoƙarin su. At least ya san cewa a gaskiya ɗaiɗaiku ne in ma za a samu, yana da wahala a samu.
Yanzu dai ka yadda kenan cewa ku mazan kuna gorantawa mata idan ku
Kuma ko an samu, gaskiya ɗaiɗaiku ne za a same su. Amma majority duk namijin da ka ji ya ce zai yi, yana yi ya manta ai.
Amma baka ganin kamar misali idan wasu mazan in suna da ɗan aikin yi, ko da a ce ba su da ƙarfi, baka ganin gwara su ɗan yi auren abinsu?
Ya manta ai. Eh to, gaskiya yadda zamani yake yanzu, idan ka yi aure yanzu baka da aiki, na gaya miki, ko kana da aiki in dai baya da ƙwari, yanzu zamanin ga gaskiya akwai wahala. Saboda
To akwai soyayya, sai su ci soyayya, ko ba haka ba?
soyayya ai mace da ta waiwaya babu abinci yanzu tana aza kuka.
Kuka. Mu dawo fannin neman ilimi, Malam Yusuf. Don misali yanzu nan kana ganin ko da a ce baka da ƙarfi, baka da nauyi, idan namiji bai da ɗan hali haka amma dai yana da ɗan rufan asiri, sa'an nan kuma a ce matar da yake nema bata yi wani irin karatu mai ɗan zurfi ba, kana ganin idan misali kai ne, zaka iya barin matanka ta ci gaba da karatu, zaka biya mata, ko da a ce kuma ba kai zaka biya mata ba, idan iyayenta sun ce akan su za su rinka biya mata, kana ganin kai zaka iya barin ta ta ci gaba da karatun?
Ƙwarai, a ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske ina iya.
So idan ma za kai zaka iya biya mata kenan a taƙaice.
Ni ina iya biya mata sosai in ina da su. Idan ban da su zan ba da iyalin ɗin, families ɗinta suna iya biya mata, su biya mata ta ci gaba da karatu, saboda ni na san amfanin karatun 'ya mace. Saboda mu gidanmu matanmu gaba ɗaya sun yi karatu gaba ɗayansu. Mu 20 muke.
Na'am. So yanzu misali ta fannin neman ilimi kai baka da matsala, ko da ka yi aure matarka za ta iya irin ci gaba da zuwa.
Mata ina ganin mu ban a ban da matsala. A tana ci gaba da karatu saboda ni ma na tashi gidanmu ana karatu, mata suna karatu sosai kuma na ga amfanin shi.
Na'am, haka ake so dai kam. Gare ki Sadiya, shin kina ganin soyayya za ta iya jure talauci? Game da magana da kika yi a baya.
Eh, yawanci ana kan jure talauci ko da ba kuɗi, za ta ci gaba da soyayya a kai. Wani kuma basa jurewa gaskiya, suna ganin yanayinka maybe baka da kuɗi ba abun nan, za ta ce a'a ba zan je da wannan ba saboda abubuwan da take buƙata da kuma abu dai na.
Amma sau tari an ce mata soyayya suke bi ba kuɗi ba, ko haka Malam Yusuf?
A yanzu an daina.
Kamar yaya za daina?
Akwai masu bin soyayya, akwai masu bin kuɗi kuma.
A an daina. A yanzu an daina gaskiya, an daina bin soyayya.
O yanzu an daina bin soyayya.
Soyayya sai da kuɗi ake soyayya.
A'a dai faɗi gaskiya dai.
A gaskiya sai da kuɗi ake soyayya. Yanzu duk wanda da ta gani ta san cewa wannan tana soyayya da shi koya. So in ba kuɗi ta san ba za ta shiga ba.
To su ma maza idan suka san wayanda suka san, baka ganin mazan da su suka san cewa ba su da ƙarfi, idan suka ga mace wannan, idan suka ga wannan macen sun san cewa eh ta fi ƙarfin su, amma sun suke kusa kai su je.
A ba mace da tafi ƙarfin namiji gaskiya.
A so tari ku maza kuna cewa, ko ba haka ba Sadiya? Ku maza so tari kuna cewa eh idan kuka ga wannan macen kun san tafi ƙarfin ku saboda kaman ajin ku da nata ba ɗaya ba.
Haka ne kam.
Kawai dai wani yana jin tsoro ne.
Ai wasu ma cewa suke wai wannan za ta sha mai.
A yana dai jin tsoro ne ba shi ba.
Ya san ba zai iya ɗaukan.
Ai abun da suke nufi da za ta sha mai, wadda ke sun kaga cewa tana son kuɗi ne. Ba wai wadda tafi ƙarfinsu ba ne.
So ai wanda take son kuɗin akwai wasu, akwai namiji da ni na tabbata akwai mazan da idan sun san cewa wannan tana da son kuɗi still haka suke kai kansu, ko ba haka ba Sadiya?
Haka ne.
Suke kai kansu su ce eh suna so kaza dai kaza gashi nan dai.
Ai daga yanayi ne wani in dai asalin maza ne wanda maza ne wanda ba mayaudara ba, ba a rasa mayaudara, amma dai wa'anda dai asalin namiji.
Wai ba a rasa mayaudara, irin fa kaman ma baka ma gama irin ba a rasa mayaudara.
A babu su, babu su da yawa. A ba a rasa su.
To kai kana ɗaya daga cikin su kenan.
A ban ciki.
To gare ki Sadiya, misali yanzu zan iya cewa idan muka zo ta fannin neman ilimi, ta fannin neman ilimi, kina tare da saurayinki, kina son shi fa sosai, shi ma yana son ki. Kina ganin idan misali kina karatu, kina karatun ki, ya ce wani kaza ki bar karatun nan, bana son kina karatu, bana son ki rinka cigaba da zuwa makaranta. Kina ganin zaki iya bin soyayya game da abin da ya kamace ki irin ki bi karatun ki ko kuma ki bi soyayya? Kina ganin zaki iya bin soyayyarsa ne? Dan na farko ba ki manta fa ba fa auren ki yayi ba.
Dan na tabbata akwai mata masu bin soyayya, ko ba haka ba?
Haka ne.
To ke kina ganin zaki iya barin naki abin da kike yi ki bi wannan ɗin? Kake manta fa zai ce fa daga nan fa zai fara gane cewa idan in ya aure ki, in ya ce miki tsaya nan, zaki tsaya ko kuma ba za ki tsaya ba.
Ni dai a nawa, in ba dai kayi kin san wasu ko sun yi alkawarin in kin daina karatu za su miki alkawarin za su baki jari ki kama sana'a dai na cikin gida wanda zaki na yi, irin kamar sai da su kaya da sauransu, amma daga baya zai zo sai kin dakatar da wannan.
So yanzu ke kin yarda idan haka din ne ya zo miki da shi, zaki karɓi jalin kenan ki bar maganan karatu?
A nawa ba zan karɓa, amma sai in na ga wannan jarin zai ishe ni in yi abin da zan yi da shi tukunna. Amma in na ga ba zai kai daidai yadda nake buƙata ba har na kama sana'an da nake so da sauransu, gaskiya a'a, zan ci gaba da karatu. Wani kuma sai an yi auren za a yi alkawari akan zai bar ta.
Idan kuma ya baki makudan kuɗi, kina nufin zaki iya barin karatun kenan. To yanzu dai kin bi kuɗi kenan.
Dan yawanci yanzu in ka gama ma
Yanzu kuɗi dai kika bi kenan, Sadiya.
Kin ga magana ta kenan, mata
Dan yawanci yanzu ma in kika yi karatun maybe ba aiki zaki ta yanzu akwai wanda suka gama makaranta ba aiki amma sun kama sana'an yin su na hannu kenan, kin gane? To maybe in na karɓi kuɗin na ci gaba da sana'a za ki
To ai kin ga wa'annan za a ce sun yi karatun, ko ba haka ba, Sadiya? To yanzu dai Sadiya kin ce ke in dai ya ba da makudan kuɗi zaki ansa.
Shikenan.
Amma ba fa wai sai irin kawai ana soyayya, sai an riga da irin an sa magana, iyaye sun sani, an sa ranar aure da komai da komai.
To Idan kuma idan har ya kai ga an yi auren, ya ci ya kina karatu aka yi auren, ya dakatar da ke, ya ce miki ba kya so, saboda so tare akwai wasu mata a zo ma fannin ta wajajen irin aiki, za ki ga akwai mata da dama wasu waɗanda suna aiki, da zaran an yi aure an sa hannu, miji ya sa hannu ya yi kuma a idan muka yi aure zan ci gaba da barinta ta yi karatu.
Zan ci gaba da karatu.
Ba kya ganin cewa wasu matan, wasu mazan idan da zaran an yi aure sai su ce sai dai ta zaɓi aiki ko aure?
Zaman gida.
Aiki ko auren. To ke kina ɗaya daga cikin matan da za su ce eh aiki suke so, ko kuma kar fa ki manta aure an ce bauta ne, kuma sannan a ce ki haɗu da wani namijin da kwata-kwata ma shi babu abin da yake miki, yana dai wannan irin dai cefa ne dai zai baki ki, amma irin suturan ki da sauransu duka ga baki ɗaya, ko da zaki je bikin dangi baya baki komai. Irin kin amince kin yarda da zaki ci gaba da zama da shi a haka, ko kuma kina Kina fa samun abinci, Sadiya.
Gaskiya kam a'a. Duk da haka dai ina samun abinci, amma kan ba sutura ba komai, kuma ba ka bani in je in nema kuɗin nawa na kaina ba. Dole zan zaɓa ɗaya, ko auren ko kuma aikin, dan baran zauna ban da kuɗi yanda kuɗi zai shigo min ba kuma kai ba za ka bani ba.
Yanda zaki taimaki dangi.
Ehen, to dole za ka zaɓi ɗaya, ko ka bani na yi aikin ko kuma ka bari ka ban jari in ci gaba da yin kasuwanci na na gida wanda ni ma zan dinga yin abu ba sai na tambaye ka ba. Amma in dai barin aikin ne kawai ba wani kuɗin da zaka na bani, ko da ba sana'a ba, irin dai a ce in na buƙaci abu zaka bani kuɗin ko da ba a lokacin ba, kamar yanzu a ce zan baki zuwa next week ko gobe, to wannan zan iya yarda. Amma ba aiki ba kuɗi, in na tambaya babu, gaskiya ba zan abin nan.
Sai dai ki koma gidan ku kenan. To ka dai ji dai me ta ce, Malam Yusuf.
Gaskiya nan maza abin da ya sa suke hana ma matansu aiki bayan sun yi alkawali akwai abubuwa da yawa. Saboda namiji shi yana kallon hankalin matar shi. Majority idan an kai aure, kamar ya aure ai hankali bai da hankali za a ce.
O kamun ya yi auren bai da hankali.
Saboda komi ta faɗa zai ce eh. Lokacin yana so a yi aure. So amma idan aka aure hankali ne zauna ya zauna zai zauna ya yi.
Amma baka ganin wasu mutane da wasu da dama suna cewa wai ko ba sa son mazan, ba sa son su ga matarsu irin tafi ko kuma tana samun, ita ma tana dan samun kuɗaɗe, ai gani za ta irin gani zai yi idan gani za ta yi akan idan ya sa ta abu, a ita ma za ta ci, a ita ma tana samun kuɗi, irin kafaɗanta zan ce ya zo daidai da nasa.
Shi yasa Gaya miki cewa maza suna auna mata. Ana auna su ne, kana karatun mace ne ai. Yanzu misali idan an yi aure, ka ce zan ka riga ka yi alƙawari, ka ce zan ban mata ta aiki, so kana karatunta. Na ɗaya akwai zaka yi student ɗin matarka, zaka san mi take yi, mi ba ta yi. Ka gane? Akwai wanda shi yana ganin cewa akwai wanda ya yi gani, wani malami ne kwanakin ga na saurare shi game da ya yi bayani game da mata. Ya yi bayani cewa akwai wadda zaka gano cewa idan ta samu kuɗi, idan ta samu wani, za ta fi ƙarfinka.
Kuma za ta ɗora yin wasu ɗabi'o'i wanda ba ta da akwai dai akwai satin matan da ake iya ganowa.
Wasu kuma sun ce Wasu kuma sun ce bakin ciki ko?
Akwai abin ma'auni. Akwai ma'aunin da ake ganowa. Ana gano ma'auni na mace, sannan akwai wanda shi ya zai batta ta aiki, amma zai ga cewa wagga bata da kamun kai, misali ko da ta shiga wurin aiki. To shine daga baya sai ya zo ya ce bai yadda mata shi kuma ta yi ta aiki ba. Sai kuma sai a so ai ka riga ka rubuta ka yadda ka yi Bisa ga shi abun da ya yi storin, ya gano cewa matar shi ba za ta iya kama kanta ba, misali idan ta je wurin aiki, ko kuma idan ta yi karhi ne ta kai wani level, misali tana fita, ko da a ce tana iya kama kanta, misali in ta samu dama ta yi ƙara ƙarhi, ta samu aiki, ta yi ƙarhi, tana iya barin shi.
Ka sa hannu.
Tana iya barin shi. Majority ana samun haka nan. Akwai wanda ina kallo ga abun nan daga wayanda suke zuwa Canada da others countries. Wani yana faɗiwa abun nan, yana cewa kan wanda ya yadda ya zo da matar shi waje. So amma al'adar mu dai ba iri guda da tasu ba, saboda mi matan mu dan kaje da su ba wai dole a samu wannan ba. Amma yana nuna cewa idan suka je ta suka samu fa suka yi ƙarfi, kuma suka je suna da wannan, su suna da autonomy can game da power ga wanda aka ba su na doka na can, matar za ka ga sun rabu ma can, za ta ce ta karbu da ita saboda ta riga ta yi ƙarfi, za ta rabu da su.
Ita ma irin ta ya buɗe.
Eh, so majority mata akwai zaka akwai awo gaskiya. Maza suna auna, ba wai haka ɗaya in ka ji wani ya yi decision jiya kaza. So namiji yana da ma'auni wanda shi yana auna, ya san abun da yake kallo.
To idan muka da ta fannin aure, za ka ga akwai mazan da ba su da ƙarfi, suna da aure kuma ba su da ƙarfi, amma daga zarar ya ɗan samu wani kuɗi sai ya ƙara aure. Dan akwai mazan so tari suna nan da yawa irin su. Su kuma me zaka iya cewa game da irin wayannan mazan nan?
Eh, so shi da gai miki akwai abubuwa da ka iya kawo wa'annan abubuwan da ke kawo su.
Abubuwa kamar me da me?
Na ɗaya akwai yana yiwa namiji shi ya yi dama already ba mace ɗaya an kasan shi da shi ba. Ko musulunci abin da ya ce kan aure mace da biyu ya fara, ya ce marry the you of your choice, two, three or four. Wannan Allah ya ce cikin Qur'ani, ya ce ka aure, amma idan ba za ka yi adalci ba ka aure guda ɗaya. So from the beginning Allah ya riga ya san cewa maza suna aure he da mata biyu, ke gane? So kuma
To amma baka ganin rashin, bari zan iya cewa a gurguje, Malam Yusuf, lokaci yana ta hararen mu. A gurguje, wani shawara za ka iya ba wa maza waɗanda suna da halin kuɗin, suna da ƙarfin, amma kuma kwata-kwata su auren ba ma shine gabansu ba? Sa'annan kuma da su mazan waɗanda ba su da hali, ba su da ƙarfi, kuma sun sa suna da burin su yi auren.
Eh, to gaskiya wayanda suke da hali, wayanda suna so ai musulunci bai ce aure dole bane. Musulunci bai ce aure dole bane. Ya faɗi satan cewa sai in kana son ka yi aure kuma ka cika ƙa'idodin da kake da su wayanda kake son ka yi aure. Amma idan kana iya kare kanka, dama abun da annan hijabi, aure shi hijabi ne. Idan zaka kare kanka, ka kare wadda zaka aura, kana iya keɓe ta, kana kare ta, so za ka yi aure. Idan kuma ba za ka iya ba, kana iya zaman ninka haka nan.
To madalla, muna godiya sosai Malam Yusuf, sa'annan kuma Malama Sadiya, muna godiya duka-duka da shigowa da ba mu aron lokacin ku na wannan shirin.
Amma ga ka je ka ka je
To masu jama'a masu kallon mu, duka-duka an ce laifin daɗi karewa. A nan za mu naɗa tabarman shirin namu. A madadin sashen Hausa na Kaftan TV, ni Rashidat Adamu Muhammad nake cewa mu haɗu a wani shirin, sai an jima.